Minti 5 za ka samu ribar kimanin 80,000. Haka suke cewa idan sun muku DM ta WhatsApp. Wannan wani sabuwar hanyar damfara ne da aka fito da ita, wadda a cikin wannan bidiyon zan muku bayani step by step. Kamin haka, a 'yan kwanakin nan, ko in ce watan da ya gabata, kun ji ni shiru. Wannan ya faru ne kasancewar wata jarrabawa da Allah ya min, 'yan bindiga suka yi garkuwa da ni kimanin kusan wata ɗaya, amma yanzu Allah ya kuɓutar da ni, da haka ina baran addu'ar ku. Saboda haka insha Allah yanzu komai zai ci gaba. Alright. So wannan wata sabuwar hanyar damfara ce da wasu suka ƙirƙiro ta kuma suke amfani da ita ta WhatsApp. Za ga an maka DM da number, ana turo maka wannan saƙon, za a ce number ka ta yi appearing akan crypto investment dashboard na kamfanin su. So daga nan za su nuna maka cewa za ka yi investing na kuɗi. Misali, idan ka yi investing na 5,000, za a baka times four ɗin shi a cikin minti 5. Ma'ana za ka samu ribar kimanin 20,000 idan ka saka 5,000. Idan ka saka 10,000, za ka samu kimanin 40,000. Idan ka saka 20,000, za ka samu 80,000. Idan ka saka 30,000, za ka samu kimanin 120,000. This is totally scam. Ina da dalilai guda uku da yasa nake faɗin wannan maganar, duk da cewa suna za su maka sharing na videos na testimonies, mutane suna cewa sun samu, amma duka wannan scam ne, ƙarya ne. Na farko, za su ce maka a cikin minti 5 za a yi timesing na kuɗinka sau huɗu, a mayar maka da kuɗinka ta bank account da za ka tura musu bayan ka tura naka kuɗin zuwa ga account ɗinsu. A gaskiyar magana shine ban san wani crypto investment da za a yi ba wanda a cikin mintuna 5 a yi times four na kuɗinka, kuma kowanne lokaci, tunda kasuwa ai ba a hannunsu take ba. Kai, ko a binary option irin wannan ba zai faru ba a cikin minti 5. Na biyu, da za ka tambayi su su baka link na website ɗinsu ko Telegram channel ko WhatsApp group, za ka ga cewa ba su da shi. Ba wani kamfani da zai iya yin irin wannan kuma a ce ba shi da Telegram channel, ba shi da group, kuma ba shi da website. So za ku ga wannan alamu ne na cewa duka dai wannan abin scam ne. Na uku, a lokacin da suka yi magana da kai, za su ce maka sun samu number ka daga crypto investment dashboard nasu. Wannan ƙarya ne. Ba inda suka samu number ka face wani group da suka shiga suka ga number ka suka ɗauko ta. Wannan ya nuna cewa scam ne, saboda duka abin da za su gaya maka ƙarya ne, ba abin da zai faru. Kada kwaɗayin cewa za ka samu riba times four ya ja ka ka je ka tura musu kuɗinka. Idan ka yi wannan, shikenan, ka yi asaran kuɗinka, ba wani kuɗi da za su dawo maka da shi. Allah ya samu dace. Kada ku manta da min subscribing, liking da kuma sharing. Kada ku manta kuma ina buƙatar addu'o'inku. Na gode.